Masu kallo, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku daga babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke tattaunawa da iyayenmu akan maudu'ai daban-daban wato da suka shafi al'umma, zamantakewa, mata, yara da ma dai sauransu. A yau ma a wannan zaure namu muna tare da iyayenmu, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. Inda kuma wato yau za mu tattauna ne dangane da idan aka yi saki, shin a addinance ko a al'adance akwai wani tanadi da ya kamata a ce miji ya sallami matarsa da shi a yayin da aka yi saki. To, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure namu na yau.
Barka da warhaka.
Madalla. Kamar yadda kuka ji shimfiɗa da na yi dangane da wannan maudu'i, shin kina gani a barista akwai wasu dokoki wato da aka gindaya a Najeriya, ko a ce a al'adance ko a addinance, da ke ba da goyon baya akan a duk lokacin da namiji ya saki matarsa to ya bata wani abu, ko a raba dukiyansa kamar yadda wasu ƙasashe suke yi, ko yaya al'amarin yake a namu nan?
To, a namu dai kin san akwai, wato zan iya cewa shari'o'i kala-kala da ke applicable, yake kaman shine yake
aka shimfiɗa.
Aka shimfiɗa akan aure a Najeriya, saboda kin ga Najeriya akwai musulmai wanda they are governed by Islamic law kenan, akwai kuma wanda they are governed by customary law, kin gane, aure watan na custom. Akwai kuma wanda suke zuwa kotu su yi aure irin na kotu, ko ba haka ba? To, kowanne kuma akwai, watan zan iya cewa rules da shine abubuwan da ke governing in divorce idan ya faru a irin wayannan, what do you call it, wayannan me ake kira yanayi, whether is cultural auren naku, whether to kin ga kamar namu dai na arewa, bari dai in fara daga English.
Yanayi, kamar yanayi,
Shi English law akwai su alimony, akwai kuma yadda ake raba kaya, because su suna yin su joint account, mace da namiji, kiga account ɗinsu da iri ɗaya, abubuwan su a haɗe, ko ba haka?
Ɗaya.
So idan aka rabu za a duba equitable way da za a raba wanda ba wanda zai cutu, kin gane? English law kenan na Najeriya. So idan matanka ne kuna tare, duk kuɗin da kuka samu da waye da waye, idan kun zo rabuwa za a raba equitably.
Raba daidai.
Kin gane? Equitably shine a ce an yi abu
Ba cuta, ba cutarwa,
cuta, ba cutarwa. Yawwa, ko ba haka ba? Akwai kuma alimony, ko ba haka ba, depending on meye ne agreement ɗin auren naku, ko ba haka? Kuma za ku iya yin prenup kafin ku yi aure, ku yi agreeing, a'a, ni fa duk kuɗi na ko mun rabu ba zan baki ba, ko me shi contract ne a yi aure. So duk abin da aka yi tanadi kafin aka yi shi, aka ce
Ko da kuma a ce kun haɗa kuɗin tare?
Kun haɗa kuɗin tare, in ku abin da prenup ɗin ku ta ce, in kun yi prenup kenan. In ba ku yi prenup ba kuma za ku yi be governed by this English law inda na faɗa, ko ba haka ba? Auren kotu ga yanda ne, ga yanda za a raba kayan ku, ga yanda za a raba komai da komai, ko ba haka ba? Ga kuma custody yara, za a iya filing for custody, baba ya ce shi za a ba custody, ita ce za a ba custody, kotu za ta duba wa ya kamata ya cancanta A ba custody, me ne ya kawo mutuwan auren, so wa ya cancanta a ba custody, kin gane?
Ya cancanta, a ba.
So akwai kuma customary law. Customary law varies from custom to custom, ko ba haka ba? Ƙasa ne Najeriya mai jama'a, al'adu da yawa, yawwa, kowa da al'adarsa, ko ba haka ba?
Al'adu daban-daban, ƙwarai da gaske.
Wa'yansu al'adun za ki ga idan mace ta tafi shikenan.
Shikenan, chapter ta ya an rufe.
Ba abin da za a bata, babu shi.
Akwai wasu ma za ki ga al'adun ma sai ma okay, wannan a kamar lokacin za a
Wani al'adun ma har da kayanta zai ɓace. Akwai al'adan da ke zai shi mijin in kika zo tafiya kin kawo haka zaki tafi ba komai, zai ma ƙwace kayan da kika kawo gida.
Naki ma?
Naki da kika yi, ko ba haka ba? Al'ada ce. So wannan akwai al'adu kala kala. Sai kuma Eh, kin kawo
Wato kin kawo shi ne kenan.
Ko kuma a gidan shi kika samu.
Yawwa. Sai kuma na shari'a. Yawwa, na shari'a law shi ma akwai yanda Allah ya ce a yi, ko ba haka ba? Akwai Kur'ani, akwai hadisi, akwai kuma kamar consensus opinion na malamai.
Consensus opinion na malamai.
Kin gane? Yanzu kamar a Najeriya, a dai cikin shari'a law, idan ka rabu da matarka za ka kula ta na wata 3, ko sai ta yi period guda 3, idda kenan.
Ta yi idda,
Sai ta yi idda a gidanka, lokacin idda nan da cinta da shayarwanta da komai da komai akan
To duba da wasu kina ana sakin ki ma ranar za a ce to ki bar, kin ga kuma a ce
To a yanzu muna faɗi bari ku shi yanda yake, sai kuma mu faɗi yanda ake Ko ba haka ba?
ake yi.
Akwai masu doka.
Kuma akwai wani waɗansu ƙasashen musulunci banda ma idda. Kisa akwai a Qur'ani, akwai inda Allah ya ce part with them in kindness. So wata wa'yan suna duba ma iya zaman da kai da mijin.
Ko ba haka ba? Ana kiran shi conciliatory kaman gift.
Rabuwa, eh.
Kin gane?
Alheri da
Alheri da ya kamata ka mata saboda ta zauna da kai. Kin gane? Watakila akwai gida, akwai 'ya'ya, akwai mai ta yi shekara 25, 30 da kai.
Rayuwanta da ya ja a gidanka.
Yauwa, ko ba haka ba? To akwai kuma gift inda waɗansu ƙasashe, ana jin kamar Bangladesh, Indonesia, Malaysia, kin gane, dole ne ma in za ka rabu da ita kotu za ta yi deciding ta ce wannan dole ne ka bata.
Ka bata, na'am.
Kin gane? Zai iya yiwuwa upkeep ne, zai iya yiwuwa gift ne gaba ɗaya, parting gift ne, zai iya yiwuwa wannan. Akwai ƙasashen musulunci da suke, ina jin akwai shi ma a family law na Saudi Arabia, but amma ban yi research akai ba, ban san extent ɗin shi ba. Kuma ƙasa ya ƙasa yana iya bambantan menene conciliatory gift na wannan. Ana kiran shi kamar me ma sunan auren nan da ake yi na mut'a, sunan shi da Larabci, amma spelling ɗin ba daidai da na mut'a ba, amma mut'a shi ma sunan shi, sunan gift ɗin.
Da wannan.
Kin gane? Wanda zaka ba wa matarka in zaka tafi, ko ba haka ba? A Najeriya to ni iyakacin tunani na shine wannan iddan ma, kin gane?
Kwarai da gaske. Ba kowa eh.
Problem ne. Wani zai sake ki da daddare ya ce ki tashi.
Da safe.
A'a, da daddaren ba za ki kwana a gidan shi ba.
Ba za ki kwana a gidan shi ba, ko ba haka ba?
Eh.
Wannan ba haka Allah ya faɗa ba gaskiya. Akwai Allah cewa yayi mace sai ta yi idda period 3, kuma lokacin iddan nan kai za ka kula da ita, ko ba haka ba? Ka ba ta cinta, shanta da komai,
Cinta, shanta,
Komi da ya kamata.
suturarta da komai, ko ba haka ba? Waɗansu kan ma suka ce idan malamai, faɗin malamai, ya ma kamata ka zama waliyinta in ta samu miji.
Tabbas.
Kin gane? A ce ta gama idda ta tafi, ka dan bata conciliatory gift, wataƙila gidan da take zaune ma ita ne da yara, ka ce ka bar mata, sai ta zo ta ce za ta yi aure, kai ne sai ka ba da ita, ko ba haka ba? Duk rufin asirin ka ce idan matarka ta bar gidanka ta yi aure. Kin gane?
Tun ma a ce akwai zuriya a ciki a tsakani.
Balle ma tana da 'ya'ya
Yawwa, to ni dai yanzu shimfiɗan da na miki kenan. Wannan dai shine abin da al'ada da shari'a da English law da culture ya zo da shi.
Suka tanada, na'am.
suka zo da shi.
Yawwa, so yanzu maganan da ke kan tebul ɗin nan shine ya shin yaya me ya kamata?
Shin.
Saboda mu yanzu a Najeriya muna ganin yanda zaki ga mace ta yi shekara da shekaru da miji, watakila ma shi ya hana ta komawa makaranta, shi ya hana ta
Ko aiki.
Hana ta aiki.
aiki, kuma ko ba yawa har mu'amala.
Har wasu mu'amala ma zai iya cewa.
Kuma ina son maza su sani aiki na cikin gida aiki ne. Shi ma is supposed to be pensionable. Tun da in kai gwamnati aiki shekara 30, ai zai baka pension.
Gaskiya.
Ko ba haka ba, Anti Madina? Ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata a duba. Ko ba haka ba, malaman mu su duba.
Gwamnati ma kenan da bata san darajar ka ba, tunda ka fi kowa sanin darajar
Shi ne ai.
Eh,
matarka.
Mata ta maka shekara 30, shekara 25,
Eh.
ke zuri'a.
shekara 20, ta maka zuriya, tana kulawa da gidanka, tana
Zuri'a. Eh,
Kominta ya koma baya.
dafa maka abinci da kai da 'ya'yanka, tana muku me ake
komai ya yawa.
Hidima.
hidima. Sai ta tashi ta tafi rana ɗaya ka ce ka sake ta, ta tafi ta je ina?
Shine.
Ta tafi ta je ina? Ai abin dubawa ne, ya kamata gwamnatin Najeriya ta duba.
Ko gidan iyayenta za ta koma. Ko gidan iyayenta za ta koma, wallahi a baƙo za ta shiga wannan gidan.
To shi ne
Tabbas.
Shekara 30.
30, 25, 20, sai ta koma gida, sai ka batta ta tafi haka. Eh, ai ya kamata duk lokacin da yawa ba adalci, ai shi adalci a rai, kai a ranka.
Ba adalci.
Kin gane?
In ka yi adalci ma ka sani.
In ka yi adalci ka sani, ko ba haka ba? Ai Kur'ani da ya tashi cewa yayi part with them in kindness. Ni ban ce ka ɗauki rabin kuɗinka ka ba matarka ba, ko ba gaskiya ba?
In ka bata, eh, ƙwarai.
Amma a bata abin da za ta iya dogaro da kanta.
Amma ka ba ta abin da za ta iya dogaro da kai. In kuma tana raye, in ba za ka iya bata one time ba, ka ringa bata monthly ko kuma yearly ko kuma lokaci lokaci.
Lokaci lokaci.
Kada je matan nan da ta bar gidanka ta tagayyara bayan ta bari.
Ta tagayyara bayan ta bar gidanka, na'am.
Wa'yansu mazan za ki ga, Fatima, su za su hana matan aiki, wa'yansu su suka hana su komawa makaranta ma su yi karatu.
Har sana'a ma wani zai ce baya so.
Wani ya hana ki sana'a, yana son ki zama full time mata. Cewa ne matan ma aiki ne, full time wife, wallahi tallahi wani ya ma wani aikin office, ko ba haka
Ƙwarai.
Haba, aiki da za ka tashi tun asuba.
ba? Sai ki gama wannan full time job.
Bai ma da time ɗin
Eh
Eh, ka fara
farawa da time ɗin
eh,
tun ka tashi tun
tashi ai.
yawa, wallahi wai sai tashi ya ce miki out.
asuba. Kana jigilan 'ya'ya, kana jigilan miji.
To bari mu je ga Hajiya Madina.
Eh,
Ke ma ya kamata a ce dai ki tofa albarkacin baki duba da cewa ke ma kina da maybe ko experience akan wasu abubuwa, na'am.
wallahi tallahi. A'a, akwai waɗanda na yi ex na ma, kin san yadda mu muke ai. Mukan yi hulɗa da mata da za su kawo mana wasu matsalolinsu, su ga kamar da yake mun daɗe muna alaƙa da mutane, dole ne mu iya
Haka ne.
To kai ma shekarun da ka
taimaka musu da shawarwari yawa da shekarun da ka fi mutum da
Yawwa.
eh, a aure.
shi. Akwai ire-iren waɗannan aure guda biyu da suka faru. Gaskiya fi sabilillahi, Na ɗayan da ya faru, har gobe ni ɗin nan ina girmama wannan mutumin.
Na'am.
Kin gane? Sun yi zama na shekaru 35.
Wai.
Ta yi 'ya'ya biyar da shi. Maza uku, mata biyu. Me ya faru, me ya faru, siddan sai mutuwan aure ya zo. Ni mutuwan wannan auren ma ni ya karya min gwiwa.
In kuma kika tuna, aure rai yake da shi. Ko da ƙiyayya ko da soyayya.
Fatima, ki bar zancen rai. Aure eh rai yake da shi, amma rayuwan auren na hannunku ne ku biyu, kai da matarka.
Matarka.
Kwarai da gaske.
Kuma mafi nauyin zaman lafiyan auren ya rataya a wuyan matar.
Tabbas.
Waɗannan biyu da suke zaune, na ce miki shekaru 35 ɗin nan, na san su kusan sun yi aure da kamar shekara 9 na haɗu da su, muke makotaka da su.
35.
Ban taɓa jin faɗa ba. Ban taɓa jin an zo sulhu ba.
Sai rabuwan aure.
Eh, tsakanin su ya su, menene wannan abu da ya zafi sai auren ya mutu. Shi wannan miji ya zama mai adalci. Kin gane? Don duk abin da ya yi, ni dai ya faranta min rai.
Ya burge
Na ji daɗi. Saboda da rabuwar ta zo, ya yadda ta yi idda a gidansa. Ko ba komai 'ya'yanta na ganin ta, ana ta tsakanin su dai ba hulɗan mata da miji. Da ta zo fita, ya samo mata gida. Kina ji? Kuma duk wata zai bata 50,000.
Upkeep.
Eh, ta duba kanta. Kin ga yayi tunani, ya duba, ya ga gashi dai tsakaninsu na zama shekarun nan wani abu girma ya zo, aka zo ana ɗan saɓa wa juna tsakaninsu.
Yau da gobe.
Yau da gobe sai auren nan ya zo ya mutu. Yana kallon yaransa da ta haifan mai. Yana ganin idan bai wa matan nan adalci ba, yaran nan suna iya tashi su zama manyan mutane, su tashi da fushi a ransu.
Sosai. Haka ne wannan, tabbas.
Wata rana su nemi ma su ɓata masa saboda ai ya saba ma uwarsu.
Ai manzon Allah ne ya ce ka kyautata ma uwar 'ya'yanka don idan girma ya zo maka za su duba ka.
Sallallahu alaihi wasallam. Madalla. Na gode miki.
Hakan zai shafe shi.
To ya yi wannan, ya bi wannan umarnin don ya yi wannan adalcin. Wallahi ni har ya zuwa yau ban ga wani abu da ya sa zai sa in raina shi ba. Kin gane?
Ko ba komi ya bi ka'ida ko da addini da al'ada ta tanada.
Ya bi ƙa'ida, ina girmama shi. Yanzu har ya sake aure, matansa uku a cikin gida a yanzu haka. Ya auri ɗaya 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 har mata uku.
Har uku. Ikon Allah.
Da ko gani yayi shekarun nan da ya zauna da mace ɗaya kamar ba zai taɓa iya auren wata ba. To mai yiwuwa rabansu ne ya rantse. Ni ɗin nan na dubi abin, yawa na dubi abin.
Shi yasa aure rai yake da.
Kin gane? Na yi la'akari da abubuwa da yawa da ke faruwa. Inda waɗannan mutane masifaffu ne, kullum sai an shigo gidansu neman sulhu.
A shekaru 20 da kin ji.
Da muke makotaka da su, amma auren su fa shekara 35. Abin bai min ciwo ba sosai. Kin gane? To ita ma da ta zo ta dawo gidan ta zauna abinta, ta ce min, "Anti Madina." Na ce na'am. Ta ce, "Kai, na gwada auren nan na shekarun nan masu yawa, 35." Ita kanta a lokacin shekarunta da ta fita gidan tana 55. Ta ce ko yau na samu wani wanda ya ɗan girme min zai aure ni, kin ga dai mun manyanta. Ta ce bari dai in haƙura, in koma yin azumin Annabi Dawud, in yi yawan sha gobe.
Yau Gobe. Allahu
In riƙe rayuwata, in koma makaranta na Islamiyya, in koyi karatu, in zo nema in buɗe makaranta, in riƙa koyarwa, in riƙa koya wa 'ya'ya mata yadda ya kamata su tafiyar da aurensu daidai gwargwadon abin da na sani da kuma karatun da na yi. Wallahi ina gaya miki, mun zauna mun yi wannan hira, ni dai na amsa mata, na kuma gode mata, na mata addu'a, amma ina fita gidan da hawaye na fita.
Allah sarki.
Raina ya ɓaci, abin ya min ciwo, amma ba yadda za ka yi.
Ƙwarai da
Ɗaya ɓangaren kuma yana ba ta takardan, su kuma shekarunsa 21, yana ba ta takardan ko ya ce ba za ta kwana a gidan shi ba.
An samu akasin wannan.
An samu akasin wancan. Shi ba abin da ya dame shi da inda za ta je ta tsugunna. Ya ce wannan ruwanta ne. Inda Allah ya taimake ta tana ma da iyaye, sai ta koma inda ya ɗauko ta.
Ruthless. Haka ai daman cewa za ki koma gidan
To
tausayi.
iyayenki, ki koma gidan iyayenki.
Na gode. Kafin ma ta
Akwai wanda suke kai ki kai a kai ki tasha ko
Eh, wani ma
kin zo za ki shiga sai a haɗa miki takardun a ce
Eh, ƙwarai, wani ma sai kin tafi a ce an riga an tura ma takardan baki sani ba. A matsa miki sai kin je.
Ko kuma driver ne zai mika miki. Ni akwai ƙawata da driver za ta je airport, ya kai ta airport, driver ya shi ya riga ya bawa driver saki.
Wannan cin mutunci har ina.
Tana sauka a airport sai driver ya ce mata, "Hajiya, Akwai aikanki.
Saboda Allah.
Ta ce to wai akwai aikanki.
Kin ji wai aika?
Ta ce daga gurin waye? Ta ce daga gurin Alhaji. Ta ce mun yi sallama da Alhaji, sun rabu lafiya lau. Sai kawai direba ya ɗauki takarda, envelope, ya miƙa mata. Shikenan. Ta ce to
Tana buɗewa ta ga saki uku.
Kai.
tana buɗewa ta ga saki.
Inna lillahi.
Ta ga ya sake ta. Ba na ga saki ɗaya ne dai, amma kin san wa saki ɗaya, saki biyu, saki duk iri ɗaya ne.
Wasu saki ɗayan nan ba za su so a dawo ba.
Eh,
Na'am.
Su suna yin ɗayan nan ne tsoron kada su yi ukun, Ubangiji Allah ya jarrabe su.
wallahi. Ah,
Dama an faɗa.
ai ni akwai ma lokacin da na ce to bayan ya sake ta sai na nemi in yi mai magana, da yake ƙawata ce, aminiya ta ce, ta yi aure, ta yi moving on.
Da rayuwarta.
Tsohon labari, you know, she's happy now, she's very happy, she has moved on.
Eh, ita ma wannan da ta a shekara 21 ta yi auren. Ta sake aure.
Lokacin sai na kira shi na ce masa ina son na yi magana da shi, da ke na saba da shi saboda aurenta da ya yi. Sai ya ce mu shi baya amai
Ya lashe.
Ya lashe.
Manya.
Ikon Allah.
baya amai ya lashe. Na ce a malam, na ce haka, na ce Allah ma
Har ya kai haka?
Zaman aure fa akwai
muka masa laifi,
Ka dawo kai
sharruɗa.
Allah ma muke masa laifi, mu koma mu tuba.
tuba ya yafe maka.
Na ce baka taɓa zuwa wajen Allah ka nemi gafara ba ne? Ya ce ya taɓa.
Zai ce miki Allah kenan.
Eh, ya ce ya taɓa.
Allah ne
Na ce amma kuma sai ka ce kai ba za ka yafe ba.
Za ka
Eh, kuma menene aka masa? Kame kame.
Me ya zafi?
Kame kame.
Kisan kame kame, labarin gaba ɗaya kame kame, kame nan, kame
Shi ne eh, eh, runguma nan runguma can.
Eh, ba dalili.
nan, runguma nan, ba abin da ta mai,
Ba wani,
Ba ƙwaƙƙwaran
ba
ba ƙwaƙwaran
dalili.
ƙwaƙwaran dalili.
hujja.
Sosai.
Kame kame, kame kame, a'a tana masa mita, a'a tana me, kame kame dai. Na ce menene abu da yayi zafi da zaka ba wa driver?
Ya abun nan.
Eh, nace ya nuna baka da gaskiya, da in kana da gaskiya a ce da gaske kai ta maka abu ne, take zaka ɗauka kai in dai wani abu ne wanda ya maka zafi da har ya kai kana tunanin saki shine solution ɗin shi, a take zaka ɗauki wannan takardar ka ce mata gashi.
Da ka bata ita da kanta.
Ko ba gaskiya ba ne? Ka nuna ma ɓacin ranka, gashi na sake ki. To na ce amma sai ka tura driver ya kai ta airport, za ta shiga, za ta je garinsu, za ta je wani, ina jin ko biki ko something, ka tura, ka ɗauki driver ka ka bashi takarda.
Ha!
Ka ɓata mata rayuwa da yanayi na wannan tafiya, eh, ƙwarai da
Duk wani tunaninta.
Eh, da
gaske.
Kin ga wannan mai shekara 21 da auren ta yi mai 'ya'ya uku.
kuma ya
Can ma akwai maza biyu da mace ɗaya. To nasu auren sun yi shi da wasu yarjejeniyoyi, in gaya miki, na ban sha'awa ma, saboda zamantakewa irin na zamani. Ya yadda ta gama karatunta, ta yi jami'a, ta yi bautar ƙasa, ya auro ta, tana cikin bautar ƙasa aka yi bikin auren nan.
Allah sarki, tana yarinyarta chip.
Ya auro ta aka zo, eh, ya auro ta aka zo ta yi 'ya'ya, ya yadda ta yi aiki da komai, an yi yarjejeniya. To yarinya ta ɗebi shekaru 21 nan, in gaya miki, tun tana dannewa. Ta fito ta ce ma, Anti Madina, na ce na'am, ta ce wannan aure shi ne fa miji, shi yake aure na, shi ne shugaban wannan aure, amma na dawo ni ce yanzu shugaba a gidan. Ta ce saboda tana aiki har Allah ya sa ta hau zuwa wani mataki na
Wani mataki, eh.
Eh, na aiki, eh, ba shi mai ɗan kyau.
wurin aiki, tana samun albashi mai tsoka da me ya ban mata nauyi.
Shikenan, shi kan ya daina zama namiji.
Tun da ya yarda ta yi aiki sai ta ɗau nauyin komai.
Eh.
To barista, idan muka yi duba da kaman ƙasar Amurka, akwai wasu dokokinsu wanda
Eh, amma ke ma dai Fatima da ƙoƙarin ki wallahi. Ke ɗauko ƙasar Amurka wayayyu.
akwai dokoki da suka yi wanda za ki ga ana rabawa abu na idan aka saki mata to sai an raba dukiya.
Wanda Trump ya fito ya ce
Eh, ya ce
Donald Trump ya zo ya fara mulki fa, shugaban ƙasa na 47.
ana cutar maza ko? Maza, ya ce Trump ya ce ana cutar maza, yaya za a yi a ce kai wani celebrity ne ko
An aure shi don kuɗi ƙila.
Eh.
kai wani mai kuɗi ne billionaire ko kai mai duka auri mace, sai kun zo rabuwa a ce ku yi 50.
To ta wane fanni ko in ce ta wane fuska kika dubi wannan wato martani da Trump ya bayar Trump dangane?
Shi ke gani. A ni gaskiya ban yi supporting Trump ba.
Na'am.
Kamar da nake gaya miki, ai shi aure dama offer and acceptance ne, zo mu zauna ko?
Haka.
Kai ka je ka ce mata ka za ta zo ta zauna. Ko ba haka ba? Kuma bari gaya miki wani abu.
A mun yarjejeniya muna son juna ne muka yi aure.
Bari muka zauna, ko ba haka ba?
Ha?
Kuma ki tsaya ki ji. Kin ga, bari gaya miki wani abu, abin da mata da yawa ba su sani ba ko kuma maza da yawa sun sani ba su son su gaya wa mata shi ne.
Su take sani.
Support, maza sun fi son support daga gurin mata akan inda mata suke son support daga gurin maza. Namiji ba zai samu stability a rayuwar shi in bai da goyon bayan mace ba.
In bayi da goyon bayan mace. Na'am.
Ko ba haka ba? Ko matarsa ko wata tsayayyar mamarsa, wallahi.
Ashe kalmar nan na Turawa da suka ce behind a successful man. Okay.
Is a woman.
Kin gane? Ai abin da ya sa maza ba su son mata su yawanta wayewan kai ko su samu freedom, saboda mace needs a man for one thing, reproduction, aihuwa.
Ƙwarai.
Saboda ba za ta aihu ba sai da namiji. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Amma not for Stability. Idan mace tana aiki, tana samun kuɗi, tana waye waye, za ta iya kulawa da kanta, ko ba haka ba?
Kuma ko da a gidan kan take.
Ko da a gidan kan take, ko ba haka ba? Amma namiji needs woman, needs a woman to progress in his life. He needs a woman for his mental stability. Wallahi tallahi, for guidance, for support, for me. Shi namiji yana needing mace a rayuwarsa for that.
Shi yasa kika ga duk namiji da abubuwan shi ke tafiya daidai, zaki ga akwai mace da take bashi shawara na gari.
Kin gane? Maganan na zo a ce na aure ka, ko ba haka ba, a ce lokacin da na aure ka kana da ɗan kuɗaɗen ka, ko ba haka ba, amma kai ba mai kuɗi ba ne, sai na shigo rayuwanka, ko da na shigo rayuwar nan naka, tsabin irin support da appreciation ɗin da nake nuna maka da validation da yadda nake gudanar da
Yadda ake da kuma yadda ake gudanar da gidan.
Da shawarwari.
gida, nake baka kwanciyar hankali, ka dawo gida amma ɗan lele da shawarwari da komai, ina kula ma da gida, ina kula ma da 'ya'ya.
Ina kulawa da kai kanka.
Dan me idan ka tashi korana ba za mu raba kuɗin nan da kake nema mana ba? Ai tare muke nema, mu partners ne.
Shine, shine, yi, shine ƙwarai da gaske.
Kin gane? Ai kamfani ne.
Eh?
Ko kamfani idan ka duba kamfani, exactly, in ka duba kamfani nan, MD shine kaɗai yake cin kuɗin kamfani.
In kika duba ma ke 60% ma kika yi contribution ɗinki is more than Ina ko da wasa.
Eh, har da investors. Ai mace tana investing a cikin auren nan, ko ba haka ba? Shi abin da Trump baya son ya duba kenan.
Wallahi ko ba ta invest kuɗi,
Don ƴaƴa ko nawa ne matan nan ta
Investment.
ko ba ta investing kuɗi cash ba,
haifan maka
Wallahi
ta investing time ɗinta da intelligence ɗinta
a ƴaƴanka.
intelligence ɗinta, the energy ɗinta.
da freedom ɗinta da komai.
She has invested her energy, she has
Eh, komai.
Her time,
invested her time, she has invested her freedom, her strength, tana
her strength, komi.
Komai.
supporting ɗin shi, tana kula masa gida, tana komai. Wannan kanshi wallahi
Wallahi aiki.
Ya cancanci a raba dukiya, eh.
ya cancanci a raba. Eh, value ne ai.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ai putting value on it mana.
Kuma sai kiga wasu zaki ga a wayi gari kina da ƴaƴa biyar, shida.
Ba ma shi kin san Kin san shi Trump baya son mata, mata ne problem ɗinsa. In kika kika shi
To ga shi da 'ya'ya bakwai yanzu.
Shi kuma mace ce ta haife shi.
problem ɗin shi akan mace.
Ga shi da 'ya'ya bakwai, uwayensu uku.
Eh, in ba haka ba menene? Ai kuma ma raba da kuɗin da ake a America ba fa namijin kaɗai ake rabawa ba, har da macen. Yanzu for example a ce wata Jennifer Lopez ko wata waye waye sun tashi za su rabu, za ta rabu da miji, za ta biya wani.
Wato in dai abun ya zo ta gefen ka, to sai an raba.
Yawwa, kowane gefe ne.
Ya
To ai doka
Kin gane?
zo, eh.
ce ta ƙasar. Ko za a yi a ce
Saboda ai human right ne, an ce da mace da namiji are equal, ko ba haka ba ne?
Eh.
So ai equal, sai a raba komai ma equal, ko ba haka ba? Doka ne na ƙasar su, ni ban ga anything wrong with it ba, ko ba haka ba? Amma mu namu a ce yau mutum ya tashi da safe ka saki mace, ko ba haka ba, ka ce ta tafi ba komai,
ha ki dubi wanda nake miki.
Gaskiya.
Ita wannan da aka shekara 21 nan, Hajiya, in gaya miki, ai ba a fita lafiya ba fa.
ba wani taimakawa.
Wanda ya ce ba za ta kwana a gidan ba, ai masifa aka yi na sosai, sai da aka tada jama'a.
To
Ta ce ita kuma ba ta ga dalilin da zai sa a wulaƙanta ta haka ba, ita ce ta ɗauki nauyin gida.
Gaskiya.
ƙwarai.
Saboda haka ya san yadda zai yi.
Sai dai ya ɗauki jakarsa shi ya tafi.
Ehe, a'a, kamar kina wurin. Ta ce ba ta yadda ba, ita ce mata.
Wato kin ga ta san ƴancinta a matsayinta na ƴa mace.
Eh, so ba a tun baka
Ta
Eh.
tuna ma baya ba.
ce ita ce mata a gidan, ta yi 'ya'ya a gidan. Ta ce to yanzu ba haka ya auro ni ba, Anti Madina, ba haka ya auro ni ba.
Ba haka ba ne, ba haka ba.
Ƙwarai.
Saboda haka yanzu in yana son ya maida ni gidan iyayena, sai ya maida ni yadda nake.
Kar.
Ga 'ya'ya nan na zuba, sai dai shi ya ɗebi kayan sai fita. Ta ce ta yadda aure ya mutu, amma wallahi sai dai ba wannan gidan.
A gaskiya ne.
Aka yi ta kai ruwa rana, manya su zo a yi magana, sai an yi magana shiru, ki ga kamar ta ɗauka.
Ba me za ta ɗauka a ciki?
Wallahi.
Ba abin ɗauka a ciki,
Ina za ta je? Kin
Dalili ta
eh.
gane?
ba za a cuce ta.
Most of the time, kin gane, matan ina mazan suke son su je, ko ba haka ba? Idan kana da tunani and you are a responsible man, sunan ka namiji, ina kake son macen da ka zauna da ita kuka yi shekara 25,
Ta ba za a cuce ta hawa hawa.
Wallahi.
ka wayi gari ka ce kai ne baka son aure? It's okay idan ita ce ta ce ba ta so.
Eh, eh,
Wallahi ko shekara 10 ne.
Eh, ina ma ita ce ta zo ta ce maka ita ba ta son aure, wannan problem ɗinta ne, ki ci gaba da zaman aure, in ci gaba da miki abin da kike so ki nake miki.
ko ɗaya wallahi.
Amma idan kin ce ke yau ba ki son aure, there is nothing I can do, ko ba haka ba? Shi irin wannan sai ki tafi. Eh, opinion ɗinki ne, ke kika nemi saki.
Opinion ɗinki ne.
Amma kai kawai ka gaji da ita, ko ba haka ba, don wa'yansu dalilai, kin gane?
Shi kenan.
Matan nan ta yi
Wanda ma kila ba su taka kara sun karya ba.
Eh, wani ma fa zai ce kawai ya daina ma, kin daina ba shi sha'awa.
the best part of her life ta yi spending da kai.
Sosai.
Sai ka tashi wannan gidan da kuka gina, watakila lokacin da ka aure ta kai ƙofa ne, ko kuma ka ma fara aiki
Wallahi
Kuna
ne,
kuna farko
haya da sauransu haka, tabbas.
baka da komai. Wannan gaba ɗaya arzikin da ka samu, wallahi da jininta a ciki.
Sosai. Don baka ma san ko sanadiyyanta ne ma
ta nema.
Shine albarkanta.
Allah ya maka wannan arzikin, eh.
So dama aka ce an baka arziki a gida, aka ce ko a gidanku ne ka zama kai ne mai arziki, akwai rabon saura, gaban sauran siblings ɗinka ne,
Akwai dalili. Na'am.
A'a.
balle matarka. Eh, duk arzikin da ka samu kana tare da ita, ai ita ma tana da shiya a ciki, ko ba haka ba?
Na ce miki wasu suna yin abin ne.
So the least you can do Shine part with her, ka ɗan nemo kindness, ka bata, hajiya zaki tafi, ka bata gida in zaka iya, in dama ba gidan haya kuke ba, in kuma haya zaka kama mata, ka kama mata haya, ka bata ɗan jari da za ta fara business, sana'a.
Ko ma me ya faru. Za ta riƙe kanta.
Ko ba haka ba, in zaka iya ma ka je ka buɗe mata sana'an, ka ɗaura ta akan shi da za ta iya riƙe kanta. Ko ba haka ba, in kuma ba sana'an kake so ba, ka ringa bata quarterly, monthly, yearly allowances.
A'a. Wallahi wasu dai ba
Na'am.
Ko ba haka ba, so that rayuwarta kar ya lalace.
sa tunanin tsayuwa na Ubangiji ko kaɗan.
Amma wai sai ka ce wai kai ka sake ta, ta gama idda, shikenan ta tafi, ta je ta fara from where?
Shi wannan ma bai ce ta yi gida a gidan ba ma.
Kai da kai yanda inda ta aure ta haka
Kawai ta tafi.
Eh, ya sake ta kawai, aure ya mutu, ta tafi.
take? Eh, to duk abin da kai achieving da duk da take tare da kai, kana son ka ce a banza?
Na'am. To Hajiya Madina, kafin mu je hutu, kaman kin ga dai a arewacin Najeriya, idan za mu karkata kuma mu koma ga arewacin Najeriya, yawanci kaman wannan maganan da kuka faɗa ya fi faruwa a can, saboda yawanci zaki ga a kudanci ko an yi saki wani baka gane cewa sun rabu da
A'a, bai ba.
Ai su ba su cika ma sakin ba.
yawanci ma mijin ne ma zai tafi ma an yi sakin ya ba su.
A'a.
To ta wace hanyoyi kike gani ya kamata a ce yanzu a wannan lokaci, tunda mu gashi addini ma ya gindaya kuma muna da al'ada mai kyau, al'ada na Bahaushe, wani hanyoyi kika ga ya kamata a ce an bi saboda ya kasance dai ana bin wayannan ka'idoci, kar ka bar mace bayan ka riga ka gama da rayuwarta, don sai in ce ka gama da rayuwa sai kana 35 ai an tafi.
Masha Allah. Kin san Allah, abin da ni nake gani a arewa.
Ka ɗauke better years.
Ba part of your life haka.
Yawwa, ni abin da nake gani, bari in gaya miki magana ta gaskiya, ya kamata manyanmu da malamai da shugabanni su ilmantar da 'ya'ya maza.
Yawwa, ƙwarai ƙwarai. A'a, ni ba Anti Madina, a zauna a saka shi a family law na Najeriya.
A'a, a'a, na yarda. To ai
Ko ba
Daga nan
kuma aka
gaskiya ba, matan da za ka saka idan ga shekaru, in kun yi kaza ga kuɗi kaza, ko ba haka ba, depending on your income, tunda ba za a iya cewa wannan ba, akwai certain percentage of your income that has to go.
Za a yi amfani da percentage.
Kin gane, depending on the time you spent.
barista, kin san abin
Kin gane, in kun yi shekara 1 ne, in kun yi shekara 5 ne da naku, in kun yi shekara 10 ne da naku, in kun yi shekara 15, 20, 30, 35, da percentage of income ɗinka wanda za ka yi sacrificing for upkeep ɗinta. Kin gane, kamar da dole ne ka ba da upkeep ɗin yaranka, ya kamata ita ma ka ba da upkeep ɗinta, especially in ba ta aiki kuma kai ka hana ta aiki, ko ma ba kai ka hana ta aiki ba, wasu mata sun gwammace su yi aure su zauna suna kula maka da gida, suna
kin san
Da 'ya'yanka sosai.
supporting, suna kula maka da 'ya'yanka, suna kula maka da al'amarinka, kai kana can kana nemo muku kuɗi kana kawowa gida.
kin san wasu kin san wani abu, magana ta gaskiya, idan muna da 'ya'ya mata a gidajenmu, mun san yadda muke ƙoƙarin tarbiyyantar da su
Ko ba gaskiya ba? To
Tabbas.
na yadda za su riƙe gida. To mazan ba a musu.
ba a yi,
Kara zube.
Ba a yi.
su sarakuna ne.
Na gode, ba a yi, kuma ba a fahimtar da su cewa a auren nan fa akwai sharuɗa da addini ya gindaya fa.
To.
Dole ne a bi su.
Kowa da nashi.
Ba wai eh, ba wai a'a saboda ka auro ta yau.
Yawanci za ki ga koda a wurin wa'azi ne, Hajiya Madi, za ki ga su malamai sun fi zafafa gefen ƴa mace.
Wallahi yadda kika san mutunci haka za ka kawo shi ne
Ke ki ma miji ladabi, ki mishi kaza, ki mishi kwalliya. Wai shin in bai kawo kayan kwalliyan nan ba, da me za ki mishi
Da me za ki
identity.
kwalliya?
kwalliyan?
Ki masa kwalliya, ki ringa
Eh, ki mishi
Eh, kin ga, eh,
masa menene, ki ringa masa girki mai kyau, ya
girki mai kyau, ki mishi.
kada a ji muryanki ma, kar ki tsawata.
kawo kada a ji muryanki.
Eh, komai aka faɗa to ke kam ke mai bin
Eh, in za ki fita ki ɗaura niqab ma, a daina ba ki.
To shi ɗa namijin fa?
umarni ce. To shi ya kamata ko ba komai a koya masa abubuwan da addini ya shimfiɗa na zaman aure. Saboda ya san inda haƙƙinta yake da kuma yadda zai bi.
Na'am.
Kin gane yadda addini ya gindaya haka ya kamata ya bi.
Na'am.
Saboda a samu zaman lafiya.
Tunda kin ga addini dole ne.
A'a, to ya zama dole.
No compromise.
Eh, ƙwarai kuwa, ba compromise gaskiya in ya zo ta addini.
Eh, ƙwarai.
Bai kamata a cuɗanya shi da al'ada ba. Kin fahimce ni?
Na'am.
So a sanar da maza, a yi musu karatu na musamman.
Karatun ta natsu don abin
Ta natsu na zaman aure, wallahi, saboda muna buƙatar haka.
eh, abin yayi yawa.
Ki dubi yanzu yawan irin zaurawar da ake samu a arewa, sai ki ga yarinya 'yar shekara 19 har ta zama bazawara.
To wani ya sake ki ma har da 'ya'yan yake saki.
Ki sani ne ai saboda babu institution ɗin da ke kula da irin
Ba a damu ba.
Wa'annan al'amura,
ba a damu ba.
To yanzu ne abin ya fara damun shugabanninmu a arewa, za ki ji, eh,
na'am. Kuma sai da yayi yawa.
Ya to
sai ki ji a rana guda an aurar da zaurawa 1000.
Cap.
ya aka yi aka samu zaurawa 1000?
Saboda Allah. Ai ba abin alheri ba ne.
Ba alkhairi ba ne har ga Allah.
Aure fa ana son a yi shi ne for better for worse.
For worse, an aurar da
For worse.
To ya aka yi har ake da zaurawa 1000?
zaurawa 1000. Cikin zaurawa 1000n nan, in kika dubi shekarun matan da ke zawarcin, za
Wallahi
Abun tausayi.
ki ga daga shekara 19 ne zuwa 30.
wani ma 30, 25,
Saboda Allah. Kuma yawancin wannan abin a arewa ne.
25, ƙananan yara.
To wai menene ne ya kawo aure a kudu da yammaci Ya fi muhimmanci a rayuwar waɗannan mutanen da ba za su yi saki ba. Mu ne nan arewa muke da
Ai saboda kawai
Mu da ma da muke da dokoki
na addini. Kin gane, akwai ma a wasu al'adun ma in ka riga ka auri mace fa ta bar gidan iyayenta ba ka iya sakin ta.
Sosai.
Wallahi ki bibbiya duka Jihohin arewan nan 20 har da birnin tarayya.
Sai dai ka gudu.
Wallahi akwai jihar da ina tabbatar miki in ka riga ka auro mace daga gidansu har ta fita ta tare gidanka, Gidan iyaye.
To sai dai kai ka tafi.
Eh, ko ba daɗi haka nan zaka zauna da ita har rai halinsa.
To da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa, ku dakace mu. Jama'a, barkanku da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa da iyayenmu Hajiya Madina Dauda na Dabo da Barista Maimuna Ya Abubakar, inda kuma muke tattaunawa ne akan abubuwan da ya danganci saki da kuma abin da ya kamata a ce namiji yayi, wanda kuwa addini ya shimfiɗa har ma da al'ada. To barista, yanzu wani hanyoyi kike gani za a iya bi domin a shawo kan wannan al'amari, ya kasance 'ya'ya maza su bi wannan dokoki? Kin ga dai addini ya ce ka rabu da matanka wato da kyakkyawan kyauta, wanda kuma hakan zai iya taimaka ma rayuwarta har ma da na 'ya'yanta, saboda an zauna tare.
Za su riƙa zuwa, ai za su riƙa zuwa wurin uwarsa.
Na gaya miki, na ce miki ƙasashen da suka ga wannan abun annoba ne sai suka ɗauki mataki.
Na'am, tun farko.
Na gaya miki kamar yanzu an ce miki a Indonesia, a Malaysia, wadda a Bangladesh da ina da ina. Akwai ƙasashen da suka ɗauka, ina jin na ce miki ma yana cikin family law na Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia.
Sai dai ban san yaya suke implementing nasu ba. Mu ma ya kamata, kin ga akwai Islamic family law, ko ba haka ba? Shari'a na Islam, ko ba haka ba? Dama shi dama shari'a a Najeriya governs abin da ya shafi family law, inheritance da sauransu, su ne abin da a shari'a. Sauran abun na ake kira common law na Najeriya gabaki ɗaya yake covering ɗin shi. To wannan a nan Islamic family law ɗin ne ya kamata, in babu a ciki ya kamata a yi gyara.
Wallahi a gyara.
Kin gane, ya kamata a yi gyara in through bill ne ko through legislation ne ko mene.
Ya kasance dai an zamar da shi doka.
Kuma waɗanda za su kawo gyaran nan, ko ba haka ba, su ne shugabanni, customary leaders, kamar sarakuna, su ne amirs, ai su ne representatives ko na mutane, ko ba haka ba? Shi amir ai shi kamar shugaba ko ba haka ba?
Shugaban shugaban al'umma gaba ɗaya.
Shi ne emir, inda kike ji ake emir, emir ai amir ne ko? So su ne ya kamata a ce sun yi conference, ko ba haka ba, akan wannan annoban, ko ba haka ba? A arewa dai yau an wayi gari namiji zai tashi da safe ya saki matarsa. Yau kuma kamar da Anti Madina ta faɗa, kin gane, an ce charity begins at home. Mu ma iyaye muna da namu, ko ba haka ba? Ba yanda muke girmar da 'ya'yanmu maza, ba za a girmar da yaro maza ya yi respecting in mace ba.
Ya mace ba. Na'am.
Ba za a girmar da yaro maza a nuna masa mahimmancin riƙon aure ba. Ba za a girmar da ɗa namiji a nuna masa fa in ma yau auren kan nan ya mutu ba kyau, walaƙanci. Ai walaƙanci haram ne.
Sosai.
Ka walaƙanta ɗan adam haram ne.
Sosai. Tabbas.
Ko ba haka ba?
Balle kuma wacce soyayya ta shiga
Balle wanda mamar ƴaƴanka ne soyayya ta shiga tsakanin ko kuna da ƴaƴa, ba ku da ƴaƴa, kun taɓa aure, ko ba haka ba? Kuma ko nuna ta aka yi a gari, za a ce matar wani.
Ƙwarai. Ko ba ku haihu ba, eh.
Ko ba ku haihu ba, ai ba sai ka haihu da mace ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Kun yi zama, lokacin da mutane biyu suka zauna, zama suke gaban ƴan uwa.
Haka.
Wallahi wata matar ta fi ma ƴan uwa ɗan uwanka saboda irin shakuwa da closeness da wannan zama da aka yi. Ko ba gaskiya ba? Ko nan gaba dama zo mu zauna zo mu saba ne, anything can happen. A ce auren nan, kamar da kika ce, aure na da rai, ko ba haka ba? So in Allah ya kawo wannan ƙarshen wannan auren, ko ba haka ba?
Ƙarshen shi.
Maza su ringa ƙoƙari su ringa parting da matan su kai da su, amma in aka ce su yi, yaya ne za su yi? Amma kin ga idan yana cikin family law, if it's in the system,
za su fi ɗaukan shi da mahimmanci.
sai a ɗauka. Kamar yanzu da in an yi aure ba a damuwa da marriage certificate, amma yanzu an wayi gari marriage certificate yana zama compulsory.
Amma yanzu ko ina zaka.
Duk inda zaka je zaka nuna marriage certificate.
Sosai haka.
Kin gane?
Tabbas.
Da in za a aure ba a test.
Ba wanda ya damu.
Yanzu sai an yi HIV test, an yi clearance kafin a ɗaura muku aure a masallaci.
Komi, komai sai an yi.
To me yasa ne ba za a zo a ce to divorce ɗin nan ma fa a daina divorce wai kawai mutum ya zauna ya rubuta takarda a gida wai an yi divorce? A'a, ya kamata ya zama akwai systemic hanya da wannan divorce ɗin yanda yake in haka za sa in za ka yi divorce, in ka yi divorce akwai processes kuma da za ka bi na rabuwa.
Sosai.
Ba wai kawai ka
Wallahi, ba wai kai tsaye
Kawai
wai takardar divorce shikenan wai ka yi A'a, ya kamata ya zama akwai processes ɗin da zaka je ka kotu, shari'a court, a je a yi following process.
An ka gama ba.
To ka sake ta, eh, to masha Allah, ba wanda ya sai hana ka sakan matarka. Menene dalilin ka? Ga dalilan ka, to masha Allah.
Me kuma ka tanada?
Yauwa, to menene ka tanada? Ka za ka rabu da za ta yi idda ma tukun a gidanka.
Tunda ka san dokoki.
Wannan a Qur'ani Allah ya faɗa.
A zaune
Sosai sosai.
Yawwa, bayan idda kuma me ka tanada mata? Tunda dai ka san dai matan nan matarka ne, ba aiki take ba, ba komai take ba, maman 'ya'yanka ne. Menene tanadi da kai yanda ita a matsayinta na matarka da zaka rabu da ita, yaya za ta yi ta ci gaba da kula da kanta?
Ai 'ya'yan da ta haifan ma ƙarin arziki ne. Akwai wanda kuma ake zaman aure shi kanshi ko rabon abinci ma a ciyar ma ya fi na haihuwan ba a haihuwa.
Yaya Sai a zo kuma a ce kuma ga 'ya'yanka. Tunda dama ma akwai Islamic law na kulawa da 'ya'ya. In ita take da custody, yaya batun upkeep ɗin 'ya'yanka? Kin gane? Idan a ce kowane mutuwan aure ya mutu za ka bi process. Wannan processes ɗin za a bi. Wallahi za ki ga society mu zai
Zai za
canza.
ba da sakin ma zai daina.
Zai sai ya yi karatun ta natsu kafin ya kafin ya aiwatar.
Karatun ta natsu. Yawwa.
Kamar yadda suka faɗa ne, kin ga da divorce in aka yi saki ba a cika ma rubutawa ba fa gaskiya. Kawai Eh, ɓata rai na sake.
Furtawa ake yi. Sai an
Gane, yawa, sai in an tafi ne ta ce to na je kotu miji na ya sake ni, sai a ce to koma ki ce mai To shine aka fara rubuta saki.
ya rubuto a rubuce.
Kin gane? To gashi yanzu abubuwa daban-daban daban da ke aure, kamar yadda barista ta faɗa, yanzu sai an yi awon lafiya.
Sosai.
Cutar kanjamau ta shigo duniya, sai an yi
Har da su hepatitis da sauran.
da Hepatitis. To kin manta ma da batun sickle cell na SSS da ba a yi.
Genotype.
To yanzu genotype a hankali yanzu an fara a gane, saboda sai ki ga, oh, na taɓa abokin aiki fa da 'ya'yansu biyar da matar, dukansu SS.
An fara wayar Allahu.
Ba sa sati guda a gidansu a kwance hankali kwance.
Sai an je asibiti.
suna
Ai shi haka suka
To kin gani, to inda an yi gwaji kafin a yi auren, ai kin ga za a san dukansu.
Za a ɗan kauce ma wasu faruwan wasu abubuwa.
Wannan AS ne, wannan kuma SS ne.
Kin ga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kin ga?
To a misali, a Hajiya Madina, a misali yanzu kamar mata da kike gani idan aka sake su, idan kamar miji ya ɗan taimaka mata, kina ganin hakan zai ƙara mata kwanciyar hankali?
Kware kuwa, in ya sake ta zai ya nuna adalci, ya ce to bai batta haka rambatse ta kama hanya neman gidajen yan uwa kamar mu da muka zama marayu, to gidan wa za mu?
Kin san abin da yasa na ce miki haka, saboda kin ga kamar a ce mace an sake ki, dama kina da wannan kafin ka tsaya da kafafuwanka, ko da a ce akwai iyaye da sauransu, abu yawa Yawa, saboda menene za ka fara tunanin zaman da kuka yi tare ta ina za ka fara.
Kafin ki samu natsuwa.
To shi yasa na kawo akan cewa to hakan zai iya rage miki raɗaɗin wannan.
Kwarai kuwa. Zai rage raɗaɗin rabuwa da kuka yi, ko ba komai dai ba ma za ki
Kamar an yi engaging ɗinki.
Ba ma za ki manta da wannan mutumin ba, saboda ya nuna miki cewa shi mai adalci ne, duk da ya rabu da ke bai bari ki wahala ba. Kin gane? Ina ga wannan wanda ya samar mata wurin zama.
Tabbas.
Ko da iyaye na
Ko a gurin 'ya'yan shi ma ƙauna zai ƙaru, bai wulaƙanta uwarsu ba.
To ita Ita kanta ai girma ya zo mata. In ta koma wurin iyaye, saboda Allah.
Ta je ta yi ɗaki, za su je suna sharing ɗaki da mamanta ne.
Gaskiya lokaci ya wuce.
Iyayenta ma sun girma.
Bai yi ba. To ya sama mata wuri da za ta kwanta ta samu natsuwa, nata ne, ya ba ta wurinta ne. Kin gane? Ai na ce miki ni har yau wallahi kullum zinduma mai albarka nake.
Ina mai addu'a kullum, kuma ina fata 'ya'yansa ma yanzu da suka girma suna kulawa da shi. Kin gane, ba wanda yake masa kallon raini ko kuma a'a har Eh mana, in yi magana ma su tsawata, irin 'ya'yan zamanin yanzu, a'a a'a, sai kin ga yadda 'ya'yan ke ɗaukansa.
Ya nuna halin dattako.
To ni wannan abin ya min daɗi. Za su je suna gidan ubansu, wasunsu sun samu gida nasu yanzu, sun yi mata, sun tare gidajensu, amma in suka fito wurin uban sun je wurin uwa, wallahi ba sa ganin bambanci, saboda uwarsu tana nan cikin kwanciyar hankali. Wannan uba kuma bai daina bata wannan kuɗi da yake bata na wata ba. Muna nan muna hulɗa da ita.
Akwai mutane da suke yi
Suna da wannan zuciyar.
Da yana da gida, shi a gidan shi babban gida ne haka, kowace mace tana da gidanta. To sai ya zo ya rabu da mace guda ɗaya, ba wanda ma ya san sun rabu. Kawai ya barta kawai a gidanta.
Ta zauna ko?
Eh, ta zauna.
Yawa wasu sai su ce za su zauna don 'ya'ya.
Kawai sai ya ƙaurace haka. Da yake shi akwai inda yake, kawai dai sai aka kula dai babu wani
movement ɗin shi around.
Ba a tashi sanin ma ba matarsa ba ce sai da ya zo zai ƙara aure. Sai aka ce, "A'a, ai matanka huɗu." Sai ce a'a, sai ya dariya. Sai ce ai
Akwai ɗaya wadda take zaune zaman 'ya'yanta.
Sai aka ce masa, "A'a, to ai ba a sani ba, yaushe aka yi haka?" Ya ce eh, ai babban aminin shi ya sani. Sai aka kira babban aminin shi.
Sai ya shaida.
Aka kira babban aminin shi, sai ya ce eh, haka ya gaya masa akan ya rabu da Babbar matarsa.
Wance. Matarsa.
Amma tana gidan da yake kowanne da section ɗinki da gate premises ɗinki da komai.
Da komai naki.
Ya ce ta ci gaba da zama, kuma amaryan ma da ya kawo sai bai ce ta tashi ba. Kin gane? Sai ita sai ya ƙara mata wani section ɗinta.
Allah sarki.
Kin gane? Ya kawo
An zama ɗaya.
Kin ga masu adalci kenan.
To ba wanda ƴaƴansa ma ba su ji zafin rabuwa
Wannan ai ladansa a wurin Allah daban yake. Rabuwar
Da mamansu ba sosai, tunda suna ganin ta a cikin
Tunda suna ganin ta a cikin gida. Ko ba haka ba? Amma shi sun rabu. Komai kuma da ake cefane na kowane gida da ake yi yanda ya saba, kowa da cefanensa, kowa da upkeep ɗin shi, kowa da me, bai canza ba.
Kin ga ko a haka Allah zai duba mishi, ya fi addini.
Ya fi abin da addini ya
Yawwa, bai canza ba, sai ya ci gaba. To akwai waɗanda suke yi, amma
Kalilan ne, na'am.
Kalilan, mafi yawan ba sa yi saboda abin da ya sa suke yin abin da suka ga dama, saboda babu wata shari'a da take kama su.
Babu wani doka da aka gindaya.
Da a ce akwai dokar, dokan za a yi amfani a keeping rules.
Dole za su yi shi da tsoro.
Kin gane? Rashin dokan yasa ai shi Allah yana son mutum mai kirki. Me muka zo yi a duniya?
Wallahi.
Ko ba haka ba?
Kuma Allah ne ya faɗa a Qur'ani, ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan.
Yana da haƙƙi a kanka, balle matar da ka rabu da ita.
Ba ta ƙwarai da gaske.
Aka ce in makwabcinka bai ci abinci ba, Allah sai ya To balle matar A ce ita bata ci abinci ba, ka kore ta bata cin abinci, matar da ta zauna da kai shekara da shekaru, kila ma ta haifa maka 'ya'ya, ka kore ta ta tafi bata cin abinci, kuma kai kana tunanin kana yin daidai?
Sai ya tambaye ka. Balle mata.
A wani musuluncin kake yin daidai?
To duba da cewa wannan abu ya ɗauko usuli ne tun farko, dama ba a bashi muhimmanci ba, 'ya'ya da ke tasowa Yawa, daga culture suna ganin wane ma yayi abun ya zama.
Daga culture.
Wato yanzu a misali, wani kira ne zaki wa al'umman mu na ganin cewa a tabbatar da cewa an ɗauki mataki tun daga yanzu?
Abin da zan gaya ma al'umma shine ku sani mutuwan aure da yake faruwa yanzu kullum wannan rashin
Kullum
Wallahi yana kawo mana
wannan doka, rashin doka a musulunci a arewa, a Najeriya, rashin doka, tsoron doka da bin dokoki da Allah ya gindaya yana cike shi.
Rashin bin
In har ba mu tsaya da kafanmu, ko ba haka, mu tsaya wa shugabanninmu, mun kira shugabanninmu, malamai sun sa baki, an fitar da doka akan aure a arewa ba. Kin ga inda auren da yake mutuwa yau gobe? Ni fa akwai wanda na sani ko kuma wanda na ji labarinsa lokacin da nake university. Shi abin da yake yi shine zai ga yarinya kyakkyawa, maybe yar shekara 18, 19, 20, sai ya bi ta. Alhaji ne.
Ya ce yana so.
Sai ya bi ta ya ce yana son ta, ko ba haka ba, sai ya neme ta da asha. In ta ƙi, sai ya koma, sai ya dawo, sai ya ce to shi aure yake so. Kina ji? Sai ya aure ta, sai ya yi wata ɗaya da ita, sai ya sake ta.
Subhanallah. Kin ga ire-iren wa'annan, da akwai wa'annan dokoki.
Da akwai wannan dokokin, ka isa.
Wallahi tallahi, ƙwarai kuwa.
Kin gane?
In kai ɗaya biyu ba ka yi na uku ba.
Shi wannan barna ne, annoba ne a society.
Barna ne, ya zama annoba a al'umma.
In aka kira shi aka tambaye shi, ya ce ya saka, yana da right ya saka, yana da right ya aura.
Kuma ya sake auro wata.
Ya kuma je wani gidan ya sake nuna musu kuɗi, ya sake auro musu yarsu, ya yi lalata da ita, ya kuma sake ta. Kin gane? To rashin doka ne yake kawo wannan abu.
Ko ba haka ba? Abubuwa da yawa da rashin tsayawan mu musulmai a Najeriya mu fitar da dokoki, tsaurin dokoki wanda zai yi checking ɗin rayuwar mu a matsayin mu na musulmai, shi yake kawo abubuwa da yawa, annoba da ke faruwa. Kin gane? A cikin family law ɗinmu mu kawo dokoki da zai yi checking ɗin excesses ɗin mata da maza. Ai ba ma matan ba, akwai macen ma da ita kawai in ta aure ka, ka mata kayan aure ka gama, sai ta ce ba ta auren, sai ta je kotu ta ce ba ta yi bayan wata 2. Ko ba haka ba? Irin mata masu kyan nan, sai bayan wata 2 ta gama idda kuma sai wani ya zo shi ma a cinye mai kuɗi.
Shi ma ya
To.
To sai ta masa ne kada suke, akwai matan ma da suke Yan cinye maras su ma suna nan.
Maƙulashe kenan.
Duk club ɗin yan iska ne na arewa.
Sosai.
Da wanda suke yi na mazan da wanda suke yi na matan. Ko ba haka ba? Da yanzu kuma ma da ma yanzu shi ballagazanci ma ya zama ado.
Subhanallahi.
Za ki ga mace ta hau social media tana cewa saurayinta ya siya mata gida, ya siya mata mota, ya kama mata gida, ya siya mata mota ko ya siya mata gida.
Ya mata kaza, ya wai saurayi.
Har mace ta fito ta ce yanzu ana daina zaman hotel.
Ya bata Ta zaina zaman hotel yanzu.
Fi sabilillahi.
To kin ga ci gaba irin waɗannan tun ana abubuwan banza muna shiru.
Gashi ya gashi ƙwarai.
Bari.
Yake bunƙasa.
Yanzu nan za cinye mu.
Eh, ni jiya ma na ga wani bidiyo, wata yarinya take cewa ita ba ta ko ba ta son wata 'yar Kannywood actress ne, ta ce ita ba za ta je ta gaishe ta ganta, ai abin da take yi ita ma za ta iya yi.
Zai cinye mu ko ya fara ci.
Abin da ta faɗa fa kenan. Wai ita abin da take, aka ce mata ita kai kika san abin da abin da take yi kenan, wai ita ma tana da abin da za ta bayar, ita ma ta samu mota, ta samu.
Zamani.
She was, what do you call it, she was nasty, she was talking dirty. Ba zan iya faɗin words ɗin da ta yi amfani da ba. Yarinya ne bata fi shekara 15 ko 16 ba. Aka sa ta a bidiyo.
Ƙarama.
Ƙarama, Anti Madina.
Wato sun samu wani salo na yin bidiyon nan.
Tana ta Iskanci tana faɗa wai ita ma tana da abun kuma za ta saida. In ta saida ita 406 take so, ba ma me sunan motar da aka ce GLK ne ake bayarwa. Ta ce ita 406 take so kuma za ta saida nata a saida, ai abin da wancan ta saida ma ita ma tana da shi.
To a GLK ya fi ya fi
Ya fi Yi bata ma su abin nan
To ai shirme ne yarinya.
Ya fi 406 tsada.
Eh, wai ita tana su da shi za ta dinga sayarwa. Ita za ta dinga saidawa, za ta dinga saidawa, ita ma ta zama wata, ta samu mota, ta samu. To kin gani abinda social media ko ba haka ba?
Abin da ya kawo mana.
Ya bujuro da shi.
Ya kawo mana. Kuma duk ba haka ba ne, lokacin da ake excesses.
Ba a ba a zauna.
Ba a zauna an yi gyara ba.
Ba zauna an yi gyara ba, ba zauna an fito da dokoki na gyara ba.
Don kuwa da akwai waɗannan dokoki, ba za ka ga wata a can ka sai mata GLK, kana ka san cewa nan gashi kayi saki, akwai abin da doka ya ce sai ka biya GLK.
Za ka biya mata kuɗi, yaushe za ka je kana siyan GLK? Eh, maybe in ka sake ta 30% ɗin kuɗin ka zai Da maganar GLK ba magana Amma ita dama na gidan baka ɗauke ta komai ba.
Sosai. Zai tafi. Babu, kowa zai nutsu. Komai ba.
Any day za ka iya zuwa ka kore ta.
Ƙwarai da
Ko ba haka ban ka kore ta, kwaban ka ɗaya ba zai ciwon kai ba. Ko ba haka Eh, sai ka je kuma ka sake auro wata, ita kuma
Kuma za ka iya ka sake auro wata.
Yanzu 'yan matan mu suna ganin abin alfahari ne kullum su je dandalin sada Suna tallata kansu, faɗin abin da ba shi ne ba.
Sada zumunta. Suna ta'asa, suna maganganun
Ba tarbiyya ba ne ba.
To yanzu a misali, Hajiya Madina, kamar iyaye wani lokaci idan aka sake ki, su ma suna da gudunmuwan da suke ba da, sai su ce ki rabu da shi kawai, ki je kawai, Allah zai miki kaza, yaran ma mu riƙe su, kaza kaza kaza. To ke kina ganin wannan daidai ne, dattako ne, ko kuma a'a kawai dai ba a wani lokaci mutum bai san abin da ya kamata a ce yayi ba ne?
A'a, to ai kin ga Fatima, idan muka duba muka dora ma iyaye laifi, ai ba za mu kyauta musu ba. To alal misali, bari mu ɗauka cewa an sako ta ɗin da 'ya'yan, kuma an ce ta tafi da 'ya'ya. Bai samun mata wurin kwana kamar wancan mutum mai adalci ba.
Sosai.
Balle a ce ta tattara 'ya'yanta ta riƙe saboda tana da wuri nata na kanta, ta kai su gidan iyayenta. To me iyaye za su ce mata kuwa? Illa iyaka ɗin, eh, kun zo yanzu da ke da 'ya'ya, dole ne kuma rayuwar mu ta canza.
Ba za a kai shi ga hukuma ba, shari'a?
Hankalinsu ya tashi.
Ba za a kai shi ba za.
To ni dai in gaya miki magana ta gaskiya.
Ganau kenan, ba jiyau ba.
Ina da raina da hankali na, idan ka sako min 'yata da 'ya'yanta, zan riƙe su.
'Yata. Masha Allah.
Saboda ai ba haihuwa 100 ne a ce kawai suna ka haihu ba. Cikin 100n nan mutum ɗaya ne wanda zai tausaya maka kafin in tsufarka ta zo. Saboda haka Na gode.
Kuma baka san wane ne ba.
Baka san waye wanda zai duba ka ba. Wallahi Ubangiji Allah ya bani iko, ya bani lafiya, ya bani hanyar sana'an samu. Wallahi zan riƙe ta da 'ya'yan nan jikokina. In ba shi kunya a doron duniya.
Yaushe ne wata rana kawai yaron nan ya kila ya karatu, yau ya yi fice, Ubangiji Allah ya fidda shi, yau sai a ce ba ma siyasa ba, yana zaune aka ce mai zo gashi an ɗora ka, ka je ka tsaya takarar gwamna a wannan ƙasa, sai ya dawo yanzu ya ce shi ubansa ne.
Eh, haka suna yi.
Suna yi.
Su goge baki.
Ko a jikinsu. Wallahi ko
To saboda ai su kamar lokacin da ake raba kunya ba sa gida.
Shi ne. Kuma an ce kuma Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka rasa kunya ka aikata abin da ka ga dama.
Ana raba kunya ba sa gida.
Wani labari ma da na sani kwanan nan ya faru. Wani mutum yana da mata biyu, sai ya rasu. Sai Allah ya sa yana da aboki mai kirki.
Mai kirki.
Abokin nan sai ya ɗauki nauyin family ɗin. Ya bar 'yan mata ko guda uku ne ko huɗu 'ya'yan shi. Ya ɗauki nauyin makarantarsu har university.
Saboda
Mata biyu ne, ɗaya ɗaya ta ɗaya, ɗaya ɗaya yaran ta biyu. Dukkan su ya ɗauki nauyin su. Wai ɗayar dan rashin hankali da 'yarta ta tashi sai wai za ta yi aure. Me ya kamata a je a yi? First of all, ya kamata wannan mutumin da ke kulawa da ku shi za ku je ku ce
Sosai.
Shi ne za a matsayin uba.
Eh, sosai.
Na samu miji. Ko ba haka ba?
Sosai, Tabbas.
A turo yaro ya zo ya gaishe shi, ke kuma mama ki zo da ya ki ce gashi fa wani fa ta samu miji da waye da waye da waye.
Ki musu jagoranci kai a je wurinsa.
A can shi da bai taɓa komai ba, bai san yaya suke ci suke sha ba. Ko ba haka ba, sai ya ce wai shi a kawo yaron zai ɗaura mata aure kawai. An yarda shi kai za ka ɗaura mata aure, amma sai an je an nemi shi wannan fa, shi fa wannan in fa shi ake son ya ba da kuɗi.
Shi ya ɗau nauyin komai.
Ya ɗauki nauyin auren ma shi ne. Kai uncle dama tun da baban ya mutu kai baka san ma ana ɗaukan nauyi ba.
Sai lokacin da al'amari ya ya nuna.
aka zo alheri
Sai lokacin da alheri ya nuna. Ko ba haka ba, so ina gaya miki irresponsibility. Wani to baba ne shi haka zai bar 'ya'yan shi a hannun matar Da danginta, su za su girmar da ita, su za su mata komai.
Da danginta.
Akwai wanda na sani a Katsina ko, wai da aka je ma tambaya, an zo auren 'yar, sai aka ce za a je gidan babanta. Baban na Katsina, maman tana garin nan. Wai da aka je tambaya, wai sai ya fara ce musu, "Wai kun shiga uku, za ku yi aure a wannan gidan, kun san uwarta kuwa?
A'a.
Uwarta la ila kaza, ai in ta yi halin uwarta kun shiga uku." Su kansu abin ya ba su mamaki, suka ce wannan wani irin mutum ne.
Hasbunallahu wa ni'mal. To ai ya nuna halin shi. Ya nuna ko shi wane ne.
Uwarta kuwa, wai kuka aure ta kun shiga uku, kaza kaza kaza. Da yake dai mutanen dattabai ne, mutanen kirki, sai suka dawo suka ce fa su fa ba su fa samu sun yi tambaya wannan batun da aka je shi, banda zagin maman da zagin yar ba.
Ba abin da
Kuma in kika duba haka suke yi.
Kada aure yar kila ta tashi da hali irin na uwar.
Kar ta tashi, yawwa, kar ta je.
Halin bai masa ba shi.
Halin da bai masa ba, ya ringa zage zage, ya ringa wannan. Yarinyar dai ta dawo, da ta dawo gida maman ta ce to mun riga mun cire hakkinsa, hakkin shi shine mun je mun tura, kuma tun da ya nuna baya so, sai ki zo wajen kawunan ki su ɗaura miki aure.
Su ɗaura miki aure.
Ko ba haka ba, amma right ne na baba ya ɗaura wa shi aure, ko da yana cikin rayuwanki ko baya cikin rayuwanki.
Shine dama ka kai ta ɗakin miji ka gama abubuwan abun da Allah ya ɗora maka.
Responsible mutane kuma wallahi gaskiya ni dai a nawa tunanin rashin doka mai ci, ko ba haka ba, akan irin wayannan Ya shi yake kawo su wayancan ƙasashen da kika ga musulunci ne, Indonesia 99% Muslim country,
Yana sawa ana ana wulaƙanta aure.
Eh, ƙwarai da gaske.
Malaysia Muslim country ne, wa Bangladesh haka, da kika ga sun yi wannan dokokin, ko ba haka ba, sun yi ne su kawo
A kare aure, a kare aure, a kare mutuncin aure.
Gaskiya. To Hajiya Madina, akwai cikin labarin da kika bamu akwai mace guda da ita kuma ta ce ba za ta fita daga gidan ba sabida yawwa.
Na ce miki ba.
To wane kira za ki yi ga wa mata saboda ta zama jajirtanciya, ta san abin, sauran mata kina ganin su ma
Dole ne aka haɗo manya, ai na ga muku sai an haɗo manya sun zo an nemi a yi sulhu, an gama magana, ta yi shiru kamar duka kenan. Haba, ana abin da sai ta ce ina ita ma ba ta yadda ba.
Yawwa.
Shekarun nan da ta yi 21 take ɗaukar nauyinsa da gidansa da 'ya'yan da Allah ya bata, wallahi tallahi bai isa ba, sai dai ya fice ya bar musu gida. Ta ce ba inda za ta sai dai dole ne aka yi ta bashi haƙuri haka nan. To ka ce aure ya ƙare, ba ka son ta, eh, dole ya tafi.
Na dole ne ya To ai akwai
To sauran mata kuma fa da aka musu irin wannan, wani kira ne?
A kiran da za a yi, to ai kin ga kamar ita magana na fi sabilillahi, kamar ita ai kin ga ta kafu, tana da aiki, tana da nata.
Kuma ta ma ba da gudunmawa kafin hakan ya faru.
Gudunmawa sosai. To ni ban ce kan mata ku ba da gudumawa ba fa, ku bayar in Allah ya buɗa muku, ku ba da gudumawa. Kuma wallahi zan roƙi maza ne su duba, su riƙa sara suna duban bakin gatari, su yi adalci.
Irin na wancan bawan Allah da yi shi ba wata tunani a rayuwarsa.
Ko dan tsakaninka da Ubangijinka ma.
Tsakaninka da Ubangijinka, kuma tsakaninka da hulɗa da ke tsakaninka da 'ya'yanka ma.
Kyautatawa zamantakewa da iyali.
Tunda Allah ya baku zuri'a, ko ba komai a duba a gani, a riƙa yin duk abin da za a yi, kada a riƙa tsanantawa da yawa. Yanzu dubi dan Allah, arewa ne zaki ga wai yau za a yi auren zaurawa 1000. Ana nan an yi
Ta ina aka yi haka suka taru?
An yi aure a da na mutum 1000 har auren ya mutu.
Da fa an taɓa gina yin aure ya mutu abin kallo ne ba. Da ba.
Ai ta mamaki.
Ba wanda ake son ya faɗa fa.
Ko a ce ke ba Abin kallo ne, amma yanzu abin kwalliya ne.
Rufawa ake.
Auren ma su mazan ba su son auren.
Ubangiji Allah, Ubangiji Allah Muna roƙo mutane su fahimta, su ji.
Su ma matan ba su son
Maza ku ne dai waɗanda auren ke hannunku, ku ke saki. Ku riƙa aunawa kafin ku yi saki. In ya zama na dole ku yi saki, to ku nemi manya su nemi sa bakin abu ne da za a sulhunta, a sulhunta. Amma ni wannan irin saki barkatai ya yi Saboda Allah.
Ba kai ba. Gaskiya. To barista, daga ƙarshe muna son su mazan ki jawo mana hankalinsu akan wannan, ya ƙara jan hankalinsu akan wato wa'annan al'amura da zaka saki mace ka batta baktatan, ba kula mata, ba 'ya'yanta su.
Maza dai su ji
Abin mata da nauyi.
Yawwa.
An san ku ne sarakunan gidaje.
Kuke da sakin aure.
Kuke da arziki a hannunku.
Yawwa.
Saboda har yanzu ba kuma sake mata su yi arziki a
Sosai.
Nan gaba muka yi
Idan mun yi kuro sai ku danne mu. To mun yadda. Amma kuma tun da kuna danne mu, to a ringa rabawa da mu.
Shikenan, shikenan. Fakat.
Tunda kuna danne mu sai a ringa rabawa da mu.
Sosai.
Idan ka gaji da ni, in za ka sake ni, sai ka kawo min percentage.
Ina gani na san cewan waje road ne.
Yawwa, ina ganin percentage na san settlement ne.
Da kaina zan ce Alhaji bye bye.
Tunda ka gaji shi kenan a wannan tsoho. Amma sai kai fatin da ni da ɗan waɗansu abubuwa, ko ba haka Mota na sabon gida.
Ƙwarai da gaske. Yawwa. Dan abin kuɗin kashewa.
Sabon kanti haka na sai da zannuwa da atamfa.
Gaskiya ne.
Ɗan business daidai ni. Ko ba haka ba, akan ka bar ni.
Don ko ba na gidanka, tun da 'ya'yanka na nan za ka ci amfani na.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya, amma ba wai haka kawai kara zube a wannan ba. Kuma shugabanni musulunci, shugabannin musulunci da malamai ya kamata mu sa baki.
Alhamdulillah. Su yi harama, su yi harama ne.
Wannan maganar a sa baki mata ne yau muna da bakin, muna magana da bakin matan arewa ne, muna kira a duba wannan abu, saboda har yanzu mata ne da are less empowered.
fahimtar da maza muhimmancin zaman aure. Eh, ku su ne kuma suka fi wahala.
Su suka fi wahala. A bar a gidan mazajen ma ba su huta ba. Wata za ki ga sai ta ɗaura kankara ta ce da 'ya'yanta, shi kawai aikin shi ya zo ya mata ciki ya tafi.
Kawai fa.
Ko ba haka ba? Waɗansu kuma wanda a gidajen
Wani ma in ya fita ma bai bar miki abin da zaki ba 'ya'yan ba, su za su addabe ki, ke zaki ba su.
Kina zaune a kuna zaman lafiya, haka kawai zai gaji da ke ya wanke da waya ce ki tashi ki tafi.
Yau ke bai kyau ba kuma.
Ai ba haka bane.
Kin yi shekaru 35.
Ya kamata ko mutane ne su ma a yi treating ɗinsu with that consideration and respect. Matan da kai shekara da shekaru da ita, kai ko shekara ɗaya kai da mace, ai she does not deserve that, ko ba haka ba? So dan Allah da Annabi kira muke
Don sacrifice ɗin in aka duba.
Muna roƙo za su yi adalci.
Ku duba, ku yi adalci, ku yi adalci.
To masu kallon mu, daga ƙarshe kun ji iyayenmu ba su ɗauki abin da zafi ba, sun ce ku ne dai shugabannin gida, amma ku duba. Kuma an yi kira ga malaman addini da ma shugabannin al'umma baki ɗaya da ku sa baki, da fatan kuma za mu samu maslaha wato a wannan al'amari da ya addabi al'umma, tuntun ma mata daga arewacin Najeriya. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan mako. Ku kasance tare da mu a wani makon domin kuma sake samun sabon shirin namu. A madadina Fatima Abubakar da na shirya na gabatar, sai kuma iyayenmu Hajiya Madina Dauda na Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar, muke muku fatan alkhairi.